Kiɗi nake na Balaraba, waƙa nake ta Balaraba, Balarabe da Balaraba, sannu Balaraba sai wata rana.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu masu kallon mu, ni ne naku Nasiru Rabiu, yau kuma ina cikin shirin Arewa Talent Show. Kamar yadda kuka sani, shiri ne da muke kawo muku mutane masu ƙwaƙwalwa, masu dabaru, masu hikima, masu talent a ɓangaren abin da ya shafi gargajiya da wasu fannoni da dama. A yau na yi muku tattaki, na samo muku wani wanda zai baku nishaɗi kuma za ku ji tarihi, tabbas za ku ji. Na san irin waƙoƙinka da kake yi, da yawa daga cikin masu kallonmu sun san su kuma za su saurari wannan shirin da kyau. A yau muna tare da Haruna Ya'u Gambarodi Mai Gurmi. Wannan sunan za ka ba mu tarihinsa, Gambarodi ba?
Gaskiya zan baka.
Wazirin marigayi Haruna Oji. Muna maka barka da zuwa shirin Arewa Talent Show.
Barka da.
Masha Allah.
Malam, godiya nake.
Kafin ka gabatar da kanka, ina son ka fara rera waƙar da za a iya tunawa da mai gidanka, wato Haruna Oji.
To. To, madalla.
Wace waƙa ce da ɗan kallo yana ji zai san cewa eh, tabbas wannan yana da alaƙa da Haruna Oji?
To madalla, yanzu na kuwa. Jani mu je gurmina, wallahi kiɗi ya yi daidai, hailan waƙa ta yi daɗi. Kiɗi nake na Balaraba, waƙa nake ta Balaraba, Balarabe da Balaraba, sannu Balaraba sai wata rana. Sai muka je mu cikin fage, muka je layin su Balaraba, ni da Muhammadu Yusufa, sai muka hau bisa fesfa. Ranan muka je mu cikin fage, muka je layin su Balaraba, Balaraba da ta ganmu, ta yi miya mai daɗi, ta ce uji mai waƙa, sai na ji ɗan labari, an ce za ka haɗe ja, idan ka je ka haɗe ja, waye zan rinka gani kuma? Na ce tsaya Balaraba, yanki ne mu gani na, Muhammadu ganta da sauri. In ke nemi abinci, Muhammadu ba ta da sauri. In ke nemi kuɗi, Muhammadu ba ta da sauri. In ke nemi magana, sai ya gaya maki sai na dawo. Haka, haka, haka. Muka je salama da Balaraba, ni da Muhammadu Yusufa, mun je salama da Balaraba, Balarabe da Balaraba, sannu Balaraba giwar mata.
Eh, masha Allah. Wannan waƙar tun muna yara muke jinta, kuma alhamdulillah na ji daɗi yau gani ana rera waƙar a gabana, kuma ana yin ta da wato shi wannan gurmin da na daɗe ina kallo tun a irin previous interview ɗinsa da na taɓa gani a cikin kamar gidan CTV. Kwarai da gaske. To masha Allah, da farko za mu so mu ji takaitaccen tarihinka a matsayinka na Gambarodi Mai Gurmi kuma wazirin marigayi Haruna Oji.
Yawwa, shi asalin wannan suna na Rodi da aka samu, lokacin ina gida, na da daga gona da fartanya ta na rataye. To lokacin za a ɗora tanki na ruwa na garinmu. Tanki na ruwa akwai caka a ƙasa, falle-falle ne caka a ƙasa manya wanda ake haɗa tanki, masu walda suna yi.
Na'am.
Kana ji na ko? Sai samari su huɗu suka zo, sai su kama su ɗaga da ƙugiya za ta riƙe ta ɗaga shi sama. Suka kasa. Sai na kamar wasa sai na ce musu, ku da Allah ku huɗu wannan abin ku kasa ɗaga shi. To zo kai, ai tunda kai sadauki ne, ba kai ka zo ka ɗaga ba. Ya ce to ku bani gunan. Da Allah ya goya mun baya da birgirbin da na ɗan yi makama na kurta nan na kurta na fartanya, sai na yi makama da hannu na biyu. Ina bankara ina ɗaga haka ina ta zai ɗora gaba sai na tada hitse.
Tofa.
Shi ne asalin sai na kirari a gunda ce sai ni Rodi kanan uwa da umma baka tankwasa sai da wuta. Kaji asalin hidda kullum da an gani ake tare Rodi, asalin wannan sunan kenan.
Na'am.
Amma da Gambo na taso ina biya 'yan tagwaye. Ko Haruna sunan malami ne. Ka ji asalin Rodi.
To masha Allah, bayan ka ba mu tarihin yadda aka yi ka samu sunan Gambo Rodi, menene takaitaccen tarihinka ta yadda ka fara shi wannan kiɗa na gurmi har ka zama wazirin marigayi Haruna Oji?
Alhamdulillah. Shi dai wannan gurmi lokacin da na fara shi, lokacin ina gida ina trader. A ɗan teburi a ƙofar gida.
Na'am.
Sai wani bafulatani in ya shigo cikin gari sayan ƙuli makiyaya, sai ajiye mun wannan gurmin a guna. Ya shiga gari ya so ƙarago ne ɗan tsiren yi, kafin ya zo sai in ɗauka ina ƙirin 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 haka a gurin trader ta. Kai sai na ji abin nan dai ina ra'ayinsa, sai na ce mai ya ɗinko mun. Na ce masa ina jin waƙoƙin wannan Haruna Ojin, ina jin daɗinsa a rediyo irin waccan international mai canji ɗaya. Ina cikin ji sai a cire. To hin ɗin kuma sai nake tattaɓa nake wannan nake farin kiɗan na Alhaji Haruna Ojin da su nake. Har na ji ina yi su kiɗan yana dawowa daidai da irin nahin. Sai batun waƙa. Yake waƙa ina waƙa sai in suɓuta saboda ba zan haɗa kiɗan da waƙa ba dai ina zama ina can ana daidai na abin da ka sa kanka. Sai na ji ina tafiya da su daidai. Kana ji na ko?
Na'am.
Sai a Ɓaɓura lokacin Alhaji Sanata Baku ɗan Musa iya haɗa damba da shaɗi a Ɓaɓura duk shekara.
Na'am.
Ina yi a wani otal ana ce da shi Gidan Zana a Ɓaɓura. Shi kuma Alhaji Haruna Oji ya sabka Ɓaɓura gidan Hajiya Sodai. Kana ji na yi?
Na'am.
To ni dai a otal ɗin nan kiɗan nan da nake da na shi nake nasa nake irin na yi. To sai ya shigo, ni dai ban san sotin ban san Haruna Oji ba. Ka gane ni ji ko? Sai ya shigo sai na ji kamar bana ina kaɗa ko kamar irin wannan sukan take gabana, sai ina cikin ina sai na ji an taɓa kafaɗa ta mun haka. Sai na haka. Sai na ga mutum dogo ƙato da gashin haka da. Sai zaka tashi na tsaya sai ya ce wannan kiɗan da kake ka san ko kiɗan waye kake? Na ce wallahi kiɗan wani bawan Allah ne da nake ji ni saboda dalilin kiɗan sa ma na kuwa Alhaji Haruna Oji. Na ce ina jin daɗin kiɗan da nashi da yake shi sa har na dage shi na kowa wani abu. Shi ne sai dariya. Ya ce ka san shi ko baka san shi ba? Na ce wallahi tallahi ban taɓa ganin shi ba ne. Sai dai in ji waƙan nan a rediyo. Shi ne sai ya ce to ni ne. Na ce kai ne? Eh. Ya ce abin da ke so ci gaba da wasa ga gun da na sauka ka je ka same ni in ka gama. Na gama da wannan wasan sai na zo na same shi. Sai caye mu ina iyayenka a nan suke? Na ce eh nan cikin Babura nake. Ga unguwarmu nan unguwar ƙofar Sarkin Gabas wajen gidan hakimi. Ya ce to ya za mu je in tambayi iyayenka in za su yarda in tafi da kai ka zama halifa. Kake dan mu na ji kana da hazaƙa, na ji kuma muryar mu ta kusa zama ɗaya da taka. Sai to ba wannan ba duk ba zai wahala ba. Sai muka je yana ga cikin gida na buga babata. Na ce mata ga wani Alhaji Haruna Oji ya ce ki zo ga, sai take ce kai ga fara Haruna Oji kai da har bana Haruna Oji ma zai yau ka fara kiɗan ma Haruna Oji ma. Na ce wallahi ne. Ce kai to sai kenan ta zo ta ga sauro ta ga mutum kiran haka sai sun kwa suka gaira. Ta ce a wata mawa ta ce ya ce ni ne. Ya ce wannan ɗan naki in za ki amince ga an ban shi mu je ɗan ban saboda na ga iya saƙa. Ya ɗan ke ɗan abun nan wata ran ko in ba mu da abun nan. Ta ba wani abu. Ta Allah ya kiyaye. To kaji shine asalin da muka tafi da shi, muna tare da shi har Allah Ubangiji bawan Allah nan lokacin Sani Abacha, mulkin Sani Abacha lokacin ya rasu. Ya takaitaccen rai lafiya ce ba ta Allah ba Alhaji cika. Tun daga shi ban kaɗa wannan abun ba. Sama da shekara 20 kusan dai shekara ta iya mulkin sai da mulkin ɗan gidan Buhari lokacin da fara kaɗa wannan abu. Da aka ɗan gidan Buhari da sarki.
Na'am.
Shi ne fara kaɗa.
Wanda aka yi bikin Eh, Abuci.
Yawwa Abuci ba. Radda na fara kaɗa shi bana mancewa a ran nan Maliya ya bar rafa ɗaya. Good Luck ya bar rafa ɗaya. Kana ji na ku?
Eh.
Sarkin wannan na Akwai wani sarki na wancan na Maiduguri. Shi ma da izo, shi ma rafa ɗaya. Kaga 300,000 kenan gama kenan ko?
Eh.
Duk rafa ta 100,000 ce. Su na fara samu cikin sarki da je an zo da na kiɗa cikin, an zo nan ƙofar kudu, an bani riga irin ta da ake bamu, irin tamu ta abin nan. Babbar riga da ya cikin ta da kuma inda suke bayarwa. Shi ma na kaban ambulan ɗin da ya duba cikin damar su kasan sarakuna hankali 20,000 ce. 20,000 ce cikin ambulan. To ya gaskiya ce, ya to ya gaskiya ne. To kaji abin da na samu a wannan ɓangaren da wannan da wani ne abu.
To masha Allah. Ka san hirar tamu za mu riƙa yi taɓa kiɗi Taɓa zance.
taɓa karatu.
Yanzu misali, a farko na baka dama ka yi mana kiɗan da za a gane cewa tabbas kai halifan Haruna Oji ne. Yanzu idan na baka dama, an san shi yana da baiwa wadda yake iya ƙirƙirar waƙa a lokacin da yake so, a lokacin da ya ga dama.
Gaskiya ne.
Misali, yanzu Najeriya tana cikin wani yanayi, ana cikin harka ta talauci, insecurity da wasu abubuwa makamantan haka.
Da tsadar abinci, rayuwa.
An san kuma irin waƙoƙinsa waƙoƙi ne da yake na kamar faɗakarwa da kuma nuna mutane a jajirce a zaman lafiya.
Ƙwarai kuwa.
Kai yanzu wace waƙa za ka iya ƙirƙira a yanzu ka yi wa Najeriya, ka ja hankalin kamar masu kallo akan mahimmancin zaman lafiya da sauransu?
To za mu jarraba da wannan muje. Bismillah. A'a. Ah. Allah sarki duniya, duniya ba a duniya ba ta zama ba ce, a duniya ba ta zama ba ce. Haka a rage Najeriya, a gaya maku yan Najeriya, yanzu duniya ta canza, tsadar komai ya yawa, tsadar masara ma ta yawa, tsadar omo ta yawa, a rage mana yan Najeriya. A haka talakawa sun banu sun haka sun ga daidai, ma'aikatanmu na birni da ma'aikatanmu na ƙauye. Haka haka a rage mana yan Najeriya, ba wai ba. Haka haka arewa sai mai sallah, Najeriya ƙasar musulunci. Haka ka tun lokacin Sardauna, tun Tafawa Balewa, kasa maza maza an gurza Najeriya arewa gabanmu da ba kishi ba yunwa. Haka ɗan uwa ya zo ɗan uwansa, yanzu duk ya canza. Haka sai mai kuɗi yake jagalinsa, sai mai kuɗi yake jagalin. Haka a zaga ma 'yan Najeriya, a ma'aikatanmu na gamar kankanan mu a ban su ma a ringa biya su, akan biya su kan ga haraji. Haka haka yanzu duk ya canza. Haka talakawa kuɗin masara ya yi oba, shinkafa ta yi oba, ga tsadar aure ta yi oba, abin da yana damu mu yana bazin damuna. Shinkafa da telan a lokacin gudulan ma 500 muke ibata. Allah can mulkinmu na baya lokacin gudulata 500 nake kwasata, yaran na kai gidan madora, yanzu ta yi mani nisa. Haka ce uku ya yi mana nisa, a raga mana yan Najeriya. Haka shugabanni namu, Allah ku tausa don Allah. Ga ba duniya ba ruga kiyama. Haka haka marmaza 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 marmaza. Na tuna da Amadu, Amadu Maltun Muloniya, shi mu ne ya ba mu mota, ne kawai ya ba ni kamar sandi.
Masha Allah.
Ahmed Aruwa ba.
Wannan waƙa da aka yi wa Najeriya da kuma halin da ake ciki, Magana ta gaskiya ka yi ƙoƙari sosai, kuma 'yan uwana masu kallo, yanzu na ya ƙirƙire ta a nan gurin saboda ya faɗakar da mutane irin halin da ake ciki. Ta ya kake iya ƙirƙirar waƙa kawai a lokacin da kake so? Misali kamar yanzu ka je wurin taro, wani mutum da baka san shi ba, wani babban mutum ko me, kana ganin sa kawai ka ji ya kamata kai mai kirari. Menene abubuwan da kake dubawa kafin ka fara yi wa mutum kirari?
Idan na san sunansa, daman da na tashi zan haɗa da sunansa in kamba ma da ko aikinsa ko sana'arsa. In babban ɗan kasuwa ne ko kuma in malami ne ma zan kama shi. Duk dukkan ɗan adam in ka haɗa shi da ma'aiki zai ji daɗi. Zan karrama shi da ma'aiki in ce masoyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka gane ai, ka ga zai ji daɗi. To in kuma akan sana'arsa ce ta kasuwanci zan kamba ma shi in ce Allah ya ƙara ɗaukaka, in ce mai tausayi ne, mai taimakon al'umma ne akan umarsa. Kamar wanda shi ɗan gaske da ya bani buhun masara a Dawanau. To kaga duk inda je zan yi maganarsa. Da kuma kamar shi wannan mai kamfanin atamfa na cikin Kwari.
Wa kenan?
Shi wannan Damuna. Shi ma shekaran jiya yadi 15 ban.
Damuna.
Damuna bakin mugunta.
Sunansa Damuna.
Eh, da ka ce Damuna a Kwari.
To Malam Damuna, muna godiya.
Eh, abin da ibani.
Eh. Na'am.
To ka gani duk irin waɗannan ka zo kaga ba za ka mance da su ba.
Gaskiya ne.
Ko ba ka ba ne?
Gaskiya ne.
To haka tsarin wani abin da duk abin da na gani a gun zan masa iya daidai basira da Allah mu.
To misali, bari mu ɗauki Ɗan Gaske da kuma Damuna da kai magana.
Eh. Yawwa.
Da gani sun baka kyauta ne maybe a daidai lokacin da kake buƙata.
Yawwa.
Yanzu idan na ɗauki Damuna, wani irin kirari za ka yi masa?
Eh. Damuna ka kiran zan masa. Ga. Oji na gode aga ga Damuna aga ke uwar kuma albarka bakin mugunta Kantin Kwari zan koma aga yaban yadin yadda aga aga kai ta idan ɗanka yara ƙanana sa samu Damuna alhamdulillahi Kantin Kwari oga ne kamfanin atamfa na gode ga atamfa ga yadi ga yadin gizina ci yaban yadin gizina yadi 15 haka hadda kuɗin inki ga 10,000 haka haka haka. Allah ya masa albarka ɗan birni ga mai taimako na al'umma haka haka maƙwabta su ma ya ba su haka haka ‘yan uwa nasa ya ba su guragu ya ba su har makafi ya ba su yana tsoron Allah ga ƙaunar manzanmu mai dubu na salatai ko dare ko rana haka haka. Na oji na gode kai komai haka. Alhamdulillah Kano garin Dabo mai dala mai gwamnan dutse wani haka.
Masha Allah, masha Allah, masha Allah. Wato waƙar Damuna ita ma ta yi kuma alhamdulillah, na ji daɗi yadda shi ma kai saurin fikin. To misali sai mu ɗauki Ɗan Gaske, kaga suna da bambancin kamar mu'amala.
Gaskiya. Gaskiya.
Bari mu ga shi kuma ya za ka yi nasa kirarin.
Yawwa. Haka. Yau godiya nake ma kai ɗan gaske alheri haka haka ga da wanau za na je makin rana mai rabawa kowa aiki babun masara bani ɗan gaske na ba ma mai taimakon gurago mai taimakon makafi haka. Idan na ɗauki gurmi wajen ina na dosa can kasuwar da wanau ɗan gaske masu wake kwai masara dage aka soɓo kwai soɓo da riɗi aka yanda i taimaka ma Allah ya taimaka ma ya marufin asiri ɗan gaske mai gidana waiwa uwar marayu ya san ta duniya ga ɗan gaske sai Allah gaude ƙaryar su mahasada cewar gambaro gora Yau ga na Oji gurmi a Kurna gida a zaune. Ga ga. Yawwa. Alheri za mu ji ‘'ya'yan Hausa, ta Allah ba ta zuba, dole su gan shi, dan gaske dole su baka, ƙaryar su mahazzara, ta Allah ba ta zuba, su ƙari munafukai.
Masha Allah, masha Allah. To ɗan gaske yana godiya sosai. Na san ɗan gaske masoyin manzon Allah ne sosai. A wannan kujerar da ka zauna akwai sama da mutum huɗu da suka faɗi irin alherinsa da kuma irin abubuwan da ya musu.
Gaskiya ne, ƙwarai kuwa.
Ina maka fatan alkhairi, kai ma wata rana Allah ya sa ya baka kujerar maka kamar yadda yake bayarwa.
Amin darajar Muhammadu manzon Allah sallallahu alaihi
Insha Allah. Muna godiya ɗan gaske da ake kula da al'umma, Allah ya ƙara kusanci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To misali a shi wannan gurmin da kake kaɗawa, kana da tarihinsa ko kuma kawai dai ka fara bugawa ne?
wasallam. Shi gurmin wannan akwai tarihi a kansa.
Na'am. To me tarihin gurmi?
Shi dai wannan gurmi a yanzu ya kai shekara 74.
Shi wanda kake buga ko kuma a'a da ƙirƙiro gurmi?
Shi wannan ɗin da nake kaɗa,
A'a, ka ɗaga wa masu kallo da kyau su gani.
ka gani kun gan shi, ya kai shekara 74 wannan gurmin. Iya wannan ƙoƙon da sandan wannan da fara ya wannan da kurin 74 ka gan shi nan, ko mutuwa baya ka gan shi.
Yanzu wannan ƙoƙon ya yi shekara 70 a duniya. Kai.
Da can ja ne ya dawo haka, ka gani kuma ga ya koma kamar ga ya koma jiki, ga ya koma kamar jikin wani wata kala daban ka gan shi.
Eh, na riƙe? Allahu akbar. Yanzu wannan abun ya kai shekara 70.
70 har da wata ne ma girme ni.
Allahu akbar. Tofa.
Tun jita ba tun jita
A, to ai kai ni ma zan iya buga.
gaskiya ne, tun jita ba su zo duniya ba. Ya kai
Ina Amadu.
Allah zai
Amadu yana nan. Masha Allah, tun ta bata zo duniya ba.
kuma da tun cuta ba ta zuwa, kaga dai cuta ba ta kai shekara 70 ba.
Eh.
To lokacin dole shi kuma wannan gurmi ka gane shi, akwai wani kiɗa wanda in na ga dama na kan mai da shi gara,
Kakan maida?
in kiɗan gara da shi,
Eh.
in mai da shi kiɗan, mai da shi in kiɗan gara. Ko kusanta ma
Kutanta mu gani.
haka. To Haruna na gode ma. Maza aljana zai dafo ma gai na kada wawan rafi ga ku tattaro yan bori haka haka. Yadda dama ta juya hagun ba ta juya ba ga in ji gamba mai yar gora a cewar Haruna ba raina ba ga ɗan gaske na gode ma haka. Dan ka san maza maza zanza haba ɗan gaske sake bakin fama tuwa ta dawa nau ganin ka alheri ne ga inna ta yabe ma baba sun yabe ma ga haka. Kai ɗan gaske mai masaukin baƙi ga haka. Yadda da mata juya ai lalle hagun ba za ta iya ba ga kai na kada wawan rabe ta zo daje fakin fama dada daji makwancin kura ta zo kare mai kura haka. Kano garin musulunci dole Taraba ke sha baƙi to Haruna mai yajalla gade na oje Allah ji kansa haka haka. Yadda dama ta juya hagun ba za ta iya ba ga shirin arewa ta lazo ba kama yake ka kau Najeriya arewa gaga gawa ke ce bawa magoya mama wa maza mara maga dan kullum ana faɗin ki in labaransu za su yi sassun ta ce suke faɗi ba sa kuma yaɗa jita-jita.
Ga dole. Sai sun tace za su bi maka, ba sa yaɗa jita jita tsalazo gaga gaga. Kabarewa rediyo in na ce ku tambaya can ma na je na buga musu talan so ta uban suna ko ku masu yadda.
To masu kallon mu, kun ga yadda mu ma muka sha tamu waƙar da yadda ake kiɗa da gurmi da kuma yadda aka rera mana baituka. Wane ne Haruna Oji, kuma wani irin halayya ce da shi ta burgewa wanda kamar mutane waɗanda ba su samu zamani da shi ba irin mu, me za ka iya faɗa mana a kansa?
Alhamdulillah, shi Alhaji Haruna Oji na farko mutum ne mai tausayi. Na biyu, iya da ilimin Arabic sosai fiye da baka zato. Na uku, baya son zalunci. Ka gane ku? Baya son ko a cikin zugar tafiya ka duka irin batsa ɗin nan, irin magana ta batsa ta mana abin nan, baya ƙauna irin waɗannan. Ya fi so duk abin da za ka faɗi zai gaya maka, riƙa faɗin abu na alkhairi a bakinka. Abin duniya bai tsone masa idanu ba. Zai iya zuwa mabukaci ya zo ya ɗauki abin bashi gaba ɗaya wallahi. A yi wasan kuɗin da aka samu bashi gaba ɗaya, ce ku gobe gobe Allah zai ba mu. Kaga na uku kenan ko?
Na'am.
Alhamdulillah, kuma mafarauci ne.
Yana farauta.
Kai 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 kai. Dan tauri ne na kata'i. Na rantse da Allah bindiga ba ta wansa. Ba abin da ke hawan Alhaji Haruna Oji inda ba ruwan sama zai liƙa ba. Wallahi farautar nan in za a yi ta, in ba da hi ba ma, in je za a yi a Hadija. Wallahi dai a je a yi ta, in je shine in dai riga daure don wallahi ba wani abu za Eh, ga garin su ga Hadija gandun sarki, cikin gandun sarkin Hadija nan ne garin su yake.
Mutumin Hadija ne.
Ma duk ta haɗe ma yanzu. Duk ta haɗe ma gaba ɗaya. Babansa babban ma shine limamin garin. Limami na garin babansa makaranci ne. Shi ma Haruna Ojin da ke ganin sittin ce akan sittin. Wallahi tallahi. Hafizi ne na Qur'ani.
Masha Allah.
Mutum ne mai haƙuri. Ba san zalunci. Kuma ga karrama mutum. Ko yara ga suna zalunci zai musu shi zaki faɗakarwa, ko dabba za ka je ka cuta in ana iya kusa ya ma faɗa ce ba haka ake. Dabba ne za kana zalunci. Kamar ka zo wasu masu jaki za ka gana wa jaki wasu tsinke nan da cikin mana.
Eh.
Ya ga irin wanda zai kira ka ce kai ba kai ba ka kai tsinka ki haka za ka gani. Ka ba za ka gani ba. Da mene ne ba? Ka tausaya mar ko da dai ka ɗora masa ka zo kana tsokanarsa. Ka ciccike mar mara da ya tana jini. Sai da Allah ka bari.
Yana da tausayi.
Iya tausayi wallahi.
Masha Allah. So yaya ka ba mu labarin ran da ku fara haɗuwa a garin Babura?
Yau
Baka ƙarasa mana ba, da ka je gurinsa akwai wani abu da ya ma na alheri ne bayan kun tafi, bayan ya nemi umarnin mahaifiyarka, ko kuma ya aka ƙare?
Eh, lokacin ba a time ɗin muka tafi ba. Ka gane ai. Da aka jira na ba zuwa kuma iya ya tafi da ni ba. Da aka ajiye na tun daman ya na san Hadija, na san gurin. Sai ya ce in same shi a Gida.
A can.
Yawwa. Da aka gama shirya wani rana ta na shirya da komai na shirya da ɗan abin na tafi na hau mota ta Gumel na biyu. Sai ta Malam Madori sai Hadija. Da ka je ta Hadija, tsohuwar Hadija, to zaman gagarin su daga haka. Nan haka gandun auduga ne, nan kuma haka garin gandun sarki ne, shine garin nasu. Da na tambaya ma gidansu lokacin baban su ma bai rasu ba. Na ce da Allah Alhaji nake abin, ya ce ai an zo an neme shi sun tafi. Sai ya ce amma daman ya bar saƙon cewa akwai wanda zai zo mai uku uku. Idan ya zo ajiye a zo ga ya ce eh ni ne. To shine aka ce ka zauna zai zo. Nan aka bani gurin na kwana, nan aka bani abinci da komai washe gari tunda gidansa shi ba nan ɗin nan gidan iyayensa ne. Gidansa iya cikin garin Hadija inda yake cikin birnin Hadija. Ya zuwa a cikin motarsa lokacin wannan mota ce da shi irin motar ta ni ba zan ce mata ma motar Honda Accord. Irin ta ce. Da ya zo a cikin Honda Accord ɗin na gansa ya zo ya ce ga ka zo da maka gaza komai da kuma shi kenan aka shirya me za a yi karatu duk da tafiya idan zai samu dama ya je, in ba zai samu dama ni za a tura.
Tun a wannan lokacin?
Eh, a wannan lokacin tun daga tun da ba su kalanguna ba ne kullum dan sace da wani abu na za a ba da masa. Dan sace irin da wannan din da speaker kurin da microphone da amplifier su ne kadai.
Masha Allah.
Lokacin da ka gamu da shi bayan ya baka dama ka ci gaba da rera waƙoƙinsa, ka ci gaba da yin waƙoƙinsa. Wasu waƙoƙi ne wanda kake ji da su yanzu idan aka gayyace ka taro su kake fara yi, da an ji kai wannan waƙa sai a fi baka attention?
Yawwa, ina da su.
Na'am.
Akwai su.
Eh, da wace da wace, me kirarin nata kafin ka buga?
Yawwa, na farko akwai Bakan Damiya. Akwai Bakan Damiya.
Wacce ce Bakan Damiya?
Duk Bakan Damiya ya buka can fara ta ma gudaliya.
Eh, to wala ta mace.
Yaron Haruna Oji. Wanda Oji yin haɗe da yayi mai gidanmu ne, shi ubanmu ne haka. Ni ko Gambo Waziri, wazirin Haruna Oji. Waƙar guda da yamje tauro adam baka dan da ta maula ta mai rabo. Awa yaƙi sai da makami, in ji Haruna mai waƙa. Ga kainuwa da jan Allah ba ta da yan mutane ba, tana ruwa tana yawo, ba mai dasa ta sai Allah. Kurungu babban kifi ga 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 gwa zai magani da ila wa kan kai ma a ce kai ba kai ba ma a ce ka dangwatan duniya taɓawa ne da birbiro da jemage suna faɗa a kan tabo a tsiriya ta zo garin rabiya da ɓangara ta bai wannan da ɓulguta ta bai wannan zauren za ta sa a bakinta ba ta yi rabo a banza ba. Haka oje ne ba, ba yaro ƙanana ne ba, sarkin gurmin duniya ga Garba Maje, Garba Maje Buhari ya gaba. Da ka ja gaba da sarki gwara ka je daji ka kwana. Garba Maje Buhari, maje sarkin Hadeja, kau gama da maki dabara, sarki mai balangu, haɗa da kiri ka samma da ƙasar doka da sale. Garba Maje sarkin Hadeja, wanda ya yi mulki na baya, kaga da imani ya kaura, kai ka gaji gadon Buhari. Bahar mai shahada idan tafi da darzazauna turo mazaki, shawarar kwali yatima, kai na ɗan darman Haruna. Garba Maje sarkin Hadeja, mai faɗa da farin nasara, ko a yaƙi ya yi suna, kaga ‘yan leman garinsa, birnewa tana Hadeja, dare ko zuwa da taura, duk ikon sarkin Hadeja, na can wajen kubuda, oji zana ije gaba da fadan sarkin Hadeja, Garba Maje Bufare. Ta Buhari ya komo, wa bai san Buhari ba, Garba Maje Buhari. Haka.
To amma Gambo, za ka ga masu kiɗan gurmi a baya, ba mu san yanzu ba.
Can shekaru na ba.
Eh, za ka ga suna tara mata haka da irin a tafi kamar irin lokacin sallah, za ga suna yawan yi a ƙofar gidan sarakuna, kamar Sarkin Gumel, za ga har yanzu ana yi ma.
A dandali. Ana yi.
Lokacin sallar gani.
Ko Sallar gani wani ma.
Za ga an tara mata a zo ana ta wasa, ana kiɗa, ana liƙi, har da su wani cali-cali da waye-waye. Kai ma kana da irin wannan dabar haka kake zuwa?
Wannan dabar a da da ita, amma a yanzu shi marigayin wannan shi hana ni.
Shi marigayi Haruna kenan.
Eh, farkon da mutum da aka samu wannan katsewa shi kenan, tun da samu na haɗu da shi kuma na bar wannan harkar.
To me yasa kenan shi baya yi daman?
A can ma a shi na a shi nashi malamin kiɗa ne. In kana cewa malamin kiɗa, to kiɗa Alhaji Haruna Oji malamin kiɗa kenan. Ba wargi.
Shi baya wa mata kiɗa.
Ba wa mata, in ma mace dai daga zo soyayya ce, wata faɗakarwa dai wata dai za ta bada A, babu.
Amma dai a tara mata yadda yadda ake yi ɗin nan, shi babu ruwansa.
Babu. Babu ruwansa da wannan, babu wannan, ba magana wannan kiɗansa.
To amma kana ga makaɗan gurmi wanda suke yi yanzu, su ma suna yi hadda mata har yanzu, ko kuma sun canza salo sun bi irin salonsa?
Gaskiya In kana so yanzu wannan sai jihar mu.
Eh?
Jihar nan tamu da har yanzu akwai saura.
Taura?
Akwai su ɗan daga nace jihar mu akwai saura jiga.
Eh.
Akwai su ɗan dagaci. Yaron Musa Gumel.
Akwai wani shi ma wani shi ma da ya fito, shi ma wani yaro shi ma iya tafiya da irin 'yan mata. In dai kana Jigawa, hakika ana wani gun harka ko shaɗi ko wani abu za ka wani ko kasuwa irin mai ci ɗin nan za ka suna zuwa sauka, har yanzu suna yi. Akwai wata labaran Abasha nan wajen Minjibir, ita ma suna zuwa suna ko shekaran jiya masu za ka tadda da ɗan karuwan nan dai masu bin suna rawa irin wannan irin wannan Allah isu da gilli ba, amma gilli muke ce musu irin wannan.
Yau ya ce wasu?
Gilli.
Gilli. To fa.
To sai ta su ta kuɗin dan samu na tuwo kenan. Ba masu neman arziki ba ne.
Eh, to me wannan sunan yake nufi?
Eh?
Me wannan sunan yake nufi?
Gilli komai za ta iya ma. Za ka kyautata mata kuma za ta ce ma mutunci. Ba ka ce ba gilli da kyau da sakarcewa. To haka gilli take wallahi wallahi Allah.
Eh.
Za ta iya kyautata maka kuma ɗan saɓani kaɗan ta nemi wani abu a gunka za ta ce ma mutunci a idon mutane. Ita ce gilli. Ita kuma a ɓoyance a basance a fili front ne ya gari ga.
Ayya ga riga.
Idan ka an ce ma iya gari aka ga an baka direct gaba ɗaya kenan. Ba za su ta takumi saurin ta aka kaci kaza ta ta ma ka ba ta ka ko ka za ku irin su ko su ma haka su cikin mutane ce haka don kaza ɗinka wallahi akwai su ka sani. To wallahi duk mai neman mace mai irin wannan tabariki ya haɗu da masifa. Kuma aka zai masu yin daduro sun fi wannan. Daduro kuɗin kana cikin mutane ta cifke ma riga ta zai kaza dan kaza ɗinka kwana biyu baka ka bata kuɗin abinci ba. Ka ji dan Allah da Allah.
To ka taɓa haɗuwa da irin wannan matsala a ci ma kwalar riga?
Billahi lazi tun da nake harkar wannan ta kaɗa gurmi ta bariki ban taɓa wata yarinya ta mutum sun ce wannan yarinya ta ce. Ba na yi. Bakinki idan kin bi ni in ya zo in wasa aka yi aka samu kin yi rawa wasu sun gaya awa sun muke ba da kuɗi an samu ɗan kuɗi a gurin kuna baki sadada. Ba ni da yarinya, ba na yarinya wala ba na da tun da saboda ni ban yarda da zina ba. Yawwa in matar sunna ce alhamdulillah, in babu ita sai ta roƙon Allah, Allah ya kawo mun wata daidai da ni daidai da iya buƙatuna.
Ka yi aure ne da yawa?
Ni gaskiya ban yi aure da yawa ba. Abinda mace huɗu na aura kullum a duniya.
Ok, cif cif ka cike kenan.
Eh, mace huɗu. Ta farko da muka haifu wajen haihuwa ta rasu.
Na'am. Allahu akbar.
Ta biyu ita kuma maƙiya suka raba kayya kayya na ce mata kinga. Tunda dai akwai ƙauna bana so duk abin da zai ƙasa ko su tura wani ko su ta mu sauƙaƙe juna. Da mu haihu ba. Muka rabu kaza kaza makaɗa menene ke muke makaɗi kaza kaza ya tafi ma wajen kwana nawa zai bai dawo ba. In ce abin nan. Ce ai ba sata na tafi nema na tafi. A in sun faɗa miki hakan. Sai wannan da Allah ya haɗa ni da ita. Ita ce dai yanzu uwar yara na. Ita nan wannan kan mutum ita.
Na'am.
Ka gani?
To Allah ya ƙara baku zaman lafiya.
Amin dai da annabi.
Allah ya ƙara baku zaman lafiya.
Amin san mai.
To kafin mu rufe wannan shirin, ban sani ba ko kana da wani abu da kake so ka faɗa masoyanka, kuma yanzu ana neman ka a ina za a same ka, kamar mutum yana so ya gayyace ka wani sha'ani nasa.
Yauwa duk mai son nema na. A ni a matsayina na ni Gambarodi mai gurmi a Kurna 'yan doma moto bakin titi gurin 'yan karta mangwaron almajirai in ka zo da bishin nan wannan gurin shalkwatar ka samu Gambarodi shekara ta 30 da wani abu a nan a Kurna. Ba ɓoye ba ne. Kana zuwa nan duk wanda ka ce Gambarodi mai gurmi za a ce ma kaza ko to in kike nema bara in je in kira mashi.
Za mu ɗora muku lambar wayarsa a kan bidiyon, duk mutumin da yake neman sa ko fatan alkhairi ko kuma gayyatarsa wani sha'ani na biki ko kuma a'a kai masoyin Haruna Oji ne kana da buƙatar waƙoƙinsa, to za ka iya kiransa ya zo ya rera maka su a zaune, kana zaune kamar shi ne ke yi.
Ya
Ko ba haka ba ne ba?
insha Allahu.
Yawwa, to akwai abin da za ka gaya wa masoya masu kallo kafin mu rufe?
Abin da zan gaya masoya masu kallo, na farko masoya masu kallo ina masu fatan alkhairi. Na biyu duk mai so in masa waƙa ga inda nake Kurna kuma ga lambar waya tun daga waya Allah sa an samu waya zan sa layi a ciki in na sa na kira tun daga naka layin ka iya gurina kaga za ka gana magana ta ƙare.
Gaskiya ne.
Yawwa tun daga lambar wani a tabbaka ce da ka bani ne bani ko to kaga magana ta ga ta gona.
Ƙwarai da gaske.
To ka gani amma
To alhamdulillah. Amma ba wani abu da ya taɓa faruwa da ko wani yaronka ko wani abu lokacin da kuke zuwa wasa, tunda an san ku wasan da kuke zuwa irin zaka ga kuna zuwa gari maybe a garin shi ma akwai wani makaɗin gurmi wanda ya shahara, ku je gidansa ku ci shi da yaƙi.
alhamdulillah.
Ka taɓa samun irin wannan?
Alhamdulillah ni dai inda muka je muka ci wannan da yaƙin gurmin nan a lokacin Ba lokacin da muke tare da Alhaji Haruna Oji ba ne.
Mm.
Lokacin ina tafiya ni kaɗai ne.
Na'am.
Daga ni ma da sifika ta ake sa batir, amplifier batira muke samun na fitila.
Na'am.
Yawwa. Akwai lokacin da muka je na gari gurin shaɗi, ana shaɗi dan bar shaɗi.
Mm.
Ka gane ai?
Na'am.
To akwai wanda ake da shi Inusa ɗan Waire. Shi makaɗin gurmi ne. To ina zuwa lokacin ya kafa nasa can a wancan lungu, lokacin gari ma irin gidan karan ne ko na kafa a wata fekuwa.
Mm.
To tsakani ga Allah lokacin ana gurin da aka ji ni ne nake yi, tunda ni na je da 'yan mata akwai 'yan rawa. Ina zuwa da aka ji ni aka kama aka ce gambarodi ne na gari ka wallahi na kwashe taron suka da gona. Shine sai ya dawo gona iya da cewa da ba ya sani cewa kan ce kurin zauna mu haɗu maza.
Mm.
Shine kurin da saboda ma'ana ce ya zauna mu haɗu kurin abin da abin a ci arziki. Shine zauna saboda daman ni na ma koya masa wasan.
Sai ya dawo kuka haɗu kuka yi tare.
Sai ya dawo ya muka ɗi zauna kusa da ni.
Mm.
Muna sai tashi ma na ce fitsari zan yi na ban ce ka gurin kamar da ka zan ina kai na tashi na ban shi aka yi ɗauka ci gaba da yi. Sai ƙarasa wasan.
Mm.
To shine zan ce wanda na ga irin wannan, amma da Allah ya haɗa mu da Alhaji, duk inda muka je Alhaji inda mai gurmi ne ai ka san sai dai ya zo baraka, sai dai ya zo ya yi gaisuwa.
Mm.
Tunda shi ubansa ne.
Gaskiya ne.
Ko? Kowa ya yi rawa shi ya ta, in ma kiɗan kai ka ta inda gurmi ne.
Mm. To amma kamar ka bani labarin wazirinka ka ce ya taɓa gamuwa da wani tsautsayi lokacin da ana wasa. Shi me ya faru da shi a wannan lokacin?
Shi dai wannan wazirin na lokacin da ana wasa gidan bikin nan ya fara wasa kafin ni in zo, ana cikin ana wasa ana wasa iya cikin waƙa sai bakin sai kafe.
Mm.
Baki ya ƙi komawa kamar ka ɗaga ba in kai haka kamar ka buɗe kai hamma ka ha ya ƙi komawa ya riƙe ya tsaya a buɗe.
Kamar ya baki ya ƙafe. Na'am.
Shi ne sai daga cikin 'yan rawar yaran da muke tafiya da su 'yan rawa, daga cikin ɗaya ta zo ta same ni ta ce ga abin da ya faru. Na ce wane ɗin? Ta ce eh. Shi ne sai na ɗauki wani ɗan magani da Allah ya sa muke da shi na ɗan jiƙa a ɗan kofi sai ce ta je ta yi bismillah ta watsa mar
Mm. Na'am.
a bakin. Ta je kuma ta haka yana matsa bakinsa sai koma.
Na'am. To kana ga me ya jawo haka? Wani ne ya ƙamar da bakin ku?
Jifa ne.
Eh?
Jifa ne. Jifa ne na ma cikin 'yan kallon wanda ya riƙe shi.
To masu irin harkar ku kenan?
Eh?
A masu irin harkar ku kenan?
Ai ta wannan harka maƙiyi ma zai iya ma.
To kai ma kana wasu jifan kenan?
Eh?
Kai ma kana ɗan jajjefawa kenan wannan?
Wallahi tallahi ban taɓa wa wani jifa ba, amma ni dai ina kare kaina. Ina neman makarin da zan kare kaina, ban taɓa wa wani in je ko gun malam in ce wani kaza na rantse da Allah ko Qur'ani zan dawo ban taɓa.
To amma kai an taɓa jefo ma?
Amma ni amun.
To da ya aka yi ka kare?
Eh? Yo ba ki kalla da kare ni.
Shi jifan kuna kallon sa ne a fili kuma?
Jifan zan gani a cikin kwanciya zan gan shi a bakin aljanna na ya jin sama ya zo ya sauka gona wallahi tallahi in ji kama in ji kamar gahin na kama gahin kyanwa kamar kyanwa haka zan ji shi wallahi baki, amma ba zan gaya fili ba haka zan yi shi wallahi tallahi in wurgar da shi in ba haka ba shege nake sai kamar ƙarfe 1 dare zai zo gona.
Mm.
Sai na ce samu malami na ce ni malam kaza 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 he ce mun ai jifa ne aka mun abokin sana'a na na ƙofar mata da muke wasa da shi a sabon gari wani ɗin nan dan gidan sarkin kiɗa na ƙofar mata shine mu.
A wannan lokacin?
Eh. Kuma tabbas muna tare da shi.
Mm.
Muna wasa da shi. To shi a abin da ke mai ciwo da za mu yi a ce ni na fi shi iyawa.
Mm.
To wata wannan ce take masa ciwo a yi ban sani ba.
Masha Allah. To, kamar yadda muke ta tattaɓo ɓangarori da dama, kuma ka ba mu labarin cewa mai gidanka wanda kake masa halifanci a yanzu mutumin kirki ne da wasu abubuwa da sauransu.
Eh.
Amma ya labarin irin shura da nasara da ɗaukaka da ya samu zuwa yanzu ka samu makamanciyar irin wannan abubuwan, ana girmama ka duk inda ka je ka faɗi sunansa, ko kuma yaya tafiyar take?
Wallahi har yanzu tsakani ga Allah wannan kiɗan da nake arzikin sunansa nake ci.
Mm.
Tun da irin kiɗan nasa nake kuma shi ake ra'ayi su ake sa ni nake yi kuma da su nake samu.
Mm.
Akan ma baya raye.
Mm.
Su ne zan kaɗa ko na yi wancan an ce ina mai gidanka in dai na yi su wallahi tallahi haka za ka na samu alheri kullum.
Masha Allah. Masha Allah.
Eh.
To yana da 'ya'ya kamar guda nawa?
Eh, Alhaji 'ya'yansa da ya bari gaskiya suna da yawa, akwai maza akwai mata.
To yaya mu'amala take tsakaninka da 'ya'yansa? Kun samu damar tattaunawa? Sun yarda sun sahale tun yana da rai aka yi maka halifancin ko su suka yi ma?
'Ya'yansu ba mu sa. A'a, ba su ba tun gaskiya ba su ba. 'Ya'yansa ba wani wanda muka yi mu'amala da shi wanda yake zaɓa ni dai kurin da za mu haɗu tun da dai gun da yake kurin guda mu harka ce ta ba wani zan je in kwana gun sai mu tafi a'a.
In za a je a yi wani abu ne, za a je a yi mashi a duka a ce a tafi, ka gane ai.
Na'am.
Yawwa, irin ta ne magai. Ba wanda zan je ko gidansa ba ne, 'ya'yansa sun san ni, muna mu'amala da su, a'a. Amma na san 'ya'yansa ko sojoji ko ma'aikacin gwamnati.
To masha Allah. Yaya suka ji da suka samu labarin kana amsa sunan wazirin mahaifinsu? A cikin yayansa babu wanda ya gaji ita wannan sarauta ta gurmi, ko kuma ya abin yake?
A zuri'ar Alhaji Haruna Oji katab dai wanda na sani, babu wani wanda zai ce gashi ya gaji babansa ba a wannan sana'ar. Sai dai kamar mai neman ya ɗaukaka ya ce shi yaronsa ne. Ko ba ka ba ne, saboda darajar da Allah ya masa akan abu.
Na'am.
Ko ba ka ba ne ba?
Na'am.
Amma 'ya'yansa babu karan katakaf, babu wani wanda yake kiɗan gurmi.
Na'am.
Babu. Daga ma'aikatan gwamnati sai 'yan kasuwa, sai masu karatun addini.
Masha Allah. Na'am.
Su na sani, na san akwai su a cikin.
To alhamdulillah, zuwa yanzu kamar wani irin nasarori ka samu?
Zuwa kamar nasarori zan samu, wato alhamdulillahi ina samun biyan buƙata kullum wal hairan. In na fito da ranar duniya dai, na fito da wannan gurmin nawa na zagaya cikin ƙwaryar Kano.
Na'am.
Sai na samu abin da zan kai gidana wanda za a ci kamar kwana 2, 3, 4 a kullum, ba tara ne ba, amma kullum za a samu abin da za a ci.
Alhamdulillah.
Amma darajar wannan su kiɗan nan mai gidan nan.
Na'am.
Domin su nake dan ko na fara na wani ma zan kama shi an ce wancan ne, in ji ba wancan ne ba, shi ne zan yi kurin ga na samu kuɗi. Ko ni ma ba su ne ba na jin daɗi.
To yanzu misali ka mana waƙar Balaraba ta Balarabe.
Eh.
Muna son ka ɗauko mana kiɗa guda biyar a cikin bakan damiyarsa.
To. To.
Wanda da an ji za a iya gane shi ne, kamar shi ne. Muna son ka rera mana guda biyar again.
Alhamdulillah. Na maku zancen baƙarama, waɗansu mutane suna faɗi baƙarama wai ba mutum ba ce, na ce masa a'a. Haka. Kuɗi da maciji maganin su kashewa, baƙarama ku gana wannan. Mai sanyan nan baƙarama yakan shiga kogo kamar guza, kamar gan shiga baƙarama. Allah sarki baƙarama, na kaɗa gulman baƙarama, waɗansu mutane suna faɗi baƙarama wai ba mutum bace, na ce masa a'a mutum take ga madara. Dubo haka zancen ma abin birni, kowai ma ke zancen banza, kai mai mata zancen haka. Wanda ice maku bai ya san ku, bai kashe ku da sauran kwana, a raba ku da zancen duniya, zancen duniya, zancen banza. Haka kyautar doki sai sarakai, ta nama sai mahauta, ta nono sai fulani. Sai ta gaba kuma. Allah, Allah, Allah maga, Allahu wallazina. Haka, haka. Sai ta lele ga shamuwa amana. Mai ta ce naka, shamo fata ta bashi, wannan jakadiya ga kam ga. Sauta ta tashi, dan ba za ta zo ba, sai dai watan bakwai, gasan watan ruwa ne ga. Wani ya kama shamuwa cikin ya kama, wannan ta ba shi gashi. Wani ya kama shamuwa fuka-fikinta, wannan ta ba shi gashi. Mara ya kama shamuwa wuyan ya kama, da rangwaɗa ta ɗau kan. Sauta ta tashi, dan ba za ta zo ba, sai dai watan bakwai, gasan watan ruwa na kan, kan. Ba ga ta nan ba, ba ga irin ta nan. A kan kalila, waina ka sai ya ka ga. Ga shamuwa amana, da ta taka sankace za ta garinsu, kafa ta ma da lalle, bakin ta ma da lalle, ba, kan ba, kan. Yara kar ku ci ta, kara da kiyashi, ɗaukan marar sani, samaruwa ya ɗauka. Sai ta uku ko? Yawwa. Ga, ga. Diya, diya, oji, mai kanan komo. Ga. Diye, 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 kawa.
Dije ta oje, oje na dije fara. Haka yawwa. Yaro ya ga dije, wa zai baka dije, dije fara, dije aga, dije ta malam oje, oje na dije fara ga, dina deja, haka, ngwa. Ku zo mu rage dare yan samari. Oje bai ga maza ba haka, na gaishe ka wa, da masaranu shi ma mai mana hairan haka, shi ma ya yi mana komai. Gagwa gaga gana haɗe da mai doka gulmi. Ya ta huɗu eh. A aga. Marmaza ɗan sarkin kuɗi, Amadu Maltin Mulola, babba uban Jamila Tanda. Baga, gaga. Datti mai gida a Kaduna, aji mai gida a Deja, a ruwa magajin mama, wanda ya bai wa hoji mota, mazai shi ya ba da, da ya ba da kaumar sandi, ba wai ba. Ga. Ga. Marmaza ɗan sarkin kuɗi, Amadu Baltin Mulola, sai kai uban Jamila Tanda. A ruwa. Haka. Angon baturiya da uwa ne ta kiran sama bai zo ba. Aburo amalti iyama, ga babba lawan mu lauya, ba wai ba. Saura ɗaya. Ko? Ta ce saura ɗaya. Allah sarki tattabara, gidanki a zoro. Allah sarki tattabara na zuba mata maiwa ta ƙi ta ci, ba mata gero ta ƙi ta ci. Allah sarki tattabara ta alƙawari sai tattabara gidanki a zoro. Na zuba mata gero, alƙawari ta yi ma. Aji tattabara gidanki a mene tattabara. Haka. Allah sarki tattabara.
Malam Haruna, ka ba mu labarin gurmin da ke hannunka ya kai shekara 70 a duniya.
Ƙwarai kuwa.
Kafin ya zo hannunka, da wa da waye suka yi amfani da shi, suka yi kamar kirari tare da shi ko kuma suka kaɗa shi?
Shi wannan gurmi na farko da mota ake tafiya da shi. Lokacin Alhaji iya tuƙa mota. Lokacin iya tuƙa mota, direban ya yi. Iya maƙale a cikin gidan gaban motarsa, duk wanda ya je kai fasinja ya ajiye, sai ɗauki kayansa ya koma can gefe yake kiɗan soyayyarsa da shi. Ba kiɗan kuɗi ba. Farkonsa kenan da shi. Har ta kai ana ɗan sha'awa, ana ɗan jin su gurare, gurare, gurare dai haka dai har aka ɗan fara bashi wasu abu ya fara karɓa, da bai karɓa ma. Tunda shi ba don kuɗin yake ba. To da haka dai ka san yau da gobe komai ana abin nan, kuma abin da ya garin jiya gaba ɗaya an shigo shi da shi cikin abin nan abun. To shine haƙura ya saka, ya saka ma haƙura tuƙin sai da kan hakan ma abun. Da Allah ya ƙaddara zai yi suna a wannan ɗin. Zai shahara. To iya gama a lokacin da aka wancan taron daba na Kaduna aka ɗauke bai aka ajiye shi. Tarihi lokacin Sardauna, lokacin da aka yi taron daban nan na Kaduna. Wanda ga Sardauna Ingila, ga su Sardauna, ga su Tafawa Balewa a lokacin. Sai lokacin ita wannan yarinya tana makaranta. Ya mata wata waƙa, ita wannan wata take yar jarida.
Na'am. Wace ke kenan?
Wata ake ce mata Jummai, ba ake ce mata ko?
Jummai.
Eh, wata mata wannan waƙa ta wannan Jummai. Allah dan Allah, Allah ne Haruna Uji mai waƙa, a Kano State aka yi ne, a ɗaya jiya gandun sarki. Allah sarki aljuma, Jummai in ba ke ba, wa na kaso ne Jummai, Jummai yan yarinya, Jummai 'yar makaranta, tambaya da nawa Aljuma, mai ne ya dame ki, kike ta tunanin zuci, kukanki ne na ciwo. Jummai ba wannan ba, sai ta ji za uje mai waƙa, gara ki je makaranta, ko hutu aka ba ku, kin ƙi zuwa makaranta. Jummai ta ce a'a. Yawa. Na'am. A haka. Tambaya da nawa Aljuma, na ga jikinki da sanyi, mai ne ya dame ki, ko cikinki ne na ciwo? Jummai ba wannan ba, ta ce uji mai waƙa, ka ce za ka ɗeja, in ka je ka ɗeja, wa zan rinka gani kuma? Sai na ce da ke Aljuma, kada hankalinki ya tashi, ga wa'azi zan baki, kaza fara mai 'ya'ya, wa zai ba ta abinci? Allah zai ba ta abinci, idan gana sai na dawo.
Masha Allah. Wannan ita 'yar jarida ce kenan.
Eh, tana har yanzu bata mutu ba. Ne dai an manyanta.
Na'am.
Take a can BBC a waje ɗin nan.
Eh. To lokacin hira da ita ne ko hira ta yi da shi ko me?
Wallahi ba wani komai ba ne, an mata tambaya ma a gidan rediyo, ba abin da ya haɗa su, kurin ƙauna ce mata, ba soyayya suka yi ba. Wata suka yi soyayya Alhaji ya aure ta.
Na'am.
Ita ce wannan. Haka. Hadiza, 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 Hadiza ta oji, oji da DJ, DJ fara, DJ. Yaro ya ga DJ, wa zai baka DJ? DJ ta malam oji, oji na DJ fara, kaga, kaga. Ina na gano ta, madam Dori na ganta, tana tallan nono. DJ, DJ fara, DJ, ah. Ka yaro yana gwalo, wa zai baka DJ? Ah, DJ da malam oje, oji na DJ fara, haka. Za mu gare mu, da ni da DJ fara, haka. To zama Buba, haka. Ya,
Masha Allah.
Kaji ta wannan ya aure ta Kuma ita tana nan tana aure a Gwammaja.
Wannan ita ce kirarin. Masha Allah.
Tana aure, tana nan da 'ya'yanta ta jikokin suna.
Alhamdulillah.
Wannan ya aure ta wannan. Eh, amma duk sauran wannan kurin ƙauna ta soyayya haka. Amma ita wannan DJ ya aure ta.
To kai wace masoyiya taka ka taɓa yi waƙa?
Yau gwani ku yanzu zan wata.
Eh, bari mu ji kai taka masoyiya wace irin waƙa ka mata.
Ɗakun wata yanzu na ɗan yara.
Eh, kai ma ka aure ta ko tana nan dai?
A'a, ni ban aure ta ba, amma gaskiya an yi soyayya.
Eh.
Amma ina wallahi auren gida aka ce za a mata, aka mata tun da zan ce ki haƙuri tunda ƴan uwanki sun nuna sai ga abu.
Na'am.
Eh, ka da. Ini na duba gamba na kiɗan yarinya Shukura. Shukura ta Gamborodi. Gata da hanci Shukura, a gata da fuska Shukura, tana ƙaunan mu, ni ma ina ƙaunarta Shukura. Haka, haka. Ta riƙe ni amana, ni Gamba na riƙe ta amana. Wai yarinya Shukura, gata da fuska Shukura, gata da hanci, ya tsawo kawa na bature Shukura. Ke ta Gamborodi, Allah bar soyayya ni da ke. A haka. Na, na. Ko kin aura soyayya mu tare da ke ce Kubura, yarinya Kubura, idan na gano ta ya.
Masha Allah.
Bukaji ta.
Wannan ita ce wadda kai wa kirari, kai ma wannan masoyiya ce.
Wata na masoyiya ta. Eh, ni ma ta ba, Eh.
To masha Allah.
Da min soyayya sosai wallahi. Amma
Zuwa yanzu kana da yara sun kai nawa? Yaranka da ka haifa?
Yanzu yara na a duniya ni dai wanda ke da su masu rai kwarara. Na can auren noma na gida can Babura. Ina da mace biyu a gidan miji. Ina da ɗa ɗaya namiji wanda shi ma kansa gayya ne.
Nan kuma da na zo Allah haɗa mu da wata nan ƙanwar Ibrahim na Kwango na aura, 'ya'yanmu uku da ita. Ibrahim na Kwango ɗan wasan suna.
Ibrahim na Kango, eh, na'am.
Na Kwango.
Na'am.
Kango suna aura, 'ya'yanmu uku da ita sana, ita muke tare da ita.
Yanzu total in an haɗa yaranka nawa kenan?
Total an haɗa har wancan na gida, 'ya'yana shida.
Eh. Eh, yanzu kana da mata a Babura kenan?
Eh?
Kana da mata a Babura kenan?
A'a. Ai rasuwa ta yi.
Ta rasu?
Mm.
Wayyo, to Allah ya mata rahama.
Ta rasu. Amma dai kowa ɗan ya kama kansu, duk 'ya'yan sun suna an musu aure. Shi ma kowanne mai gidan shi ma kansa ma ya auren. Namijin.
Masha Allah. Masha Allah.
Wannan kwanan yanzu gaskiya da waɗannan akwai mace guda ɗaya, akwai 'ya'ya guda biyu, ɗaya na makaranta a Sumaila. Ɗaya yanzu kuma biyu suna makaranta a nan gida.
Masha Allah.
Wallahi.
To Allah ya ƙara raya su.
Amin daraja annabi.
To menene babban burinka yanzu da kake so ka cimma?
Ni yanzu babban burina da ke damuna.
Na'am.
Burina, iya burina.
Na'am.
Da ban da gida a Kano. Kawai ne bakin ciki na. Har yanzu ban mallaki gida a Kano. Ina da shi a Babura. Daidai wannan sabuwar yamma da taya. Ina da mai ɗaki huɗu a wannan. To kaga tun ni ga gurin da nake zaune a nan. Ni dai a nan Kano ba gidan haya nake ba. A ba gidan kaina nake ba.
Ba gidan haya kake?
A gida nake na cin arziki. Ka ga cin arziki wata ba wata da kai za a yi.
Gaskiya ne. To ba wani alƙawari da ka taɓa samu daga gurin wani a waɗanda kake harka da su abokan arziki?
Ka gani? Wallahi ban taɓa roƙar wani na a cikin maza ba.
A ba roƙo ba, ka san ai tun da ku harka ce ta abokanan arziki, wata rana za ka iya samun wani ya maka wani alƙawari haka ko ai maka wata kyauta haka dai misali.
Eh. Eh to ni alƙawarin da ake mun, an mun alƙawarka da yawa, an mun na kujerar Makka Allah bai yi ba. An mun ta mota, an bani mota a nan Gadon Ƙaya. Wani kamfanin sai da mota, manajan ya jirga ni, mai kamfanin bayan ya tafi. Manajan ya jirga ni ka 50,000 ya bice, ai kaza wasa ne wata gwab tiri wallahi. Wallahi tallahi.
Kamar yaya ban gane ba.
Wallahi jirga ni ko ya gani ko ta kato ina kiran ba ina kiɗa haka titi wani abu ne ba haka ba ne ba Allah wallahi.
Eh.
Wallahi tallahi.
Aka baka mota manajan ya ce
Wallahi gwab ya ki mai kamfanin ya bani da ka go Gadon Ƙaya akwai ko gada ko gona ake da motoci haka.
eh.
Kefin sama kan nan za ka ga an jera su baki.
Eh.
Mai gurin gaba ɗaya shine ya zo ina kiɗa irin na Haruna Oji kira ni wallahi. Na dawo daga Ɗorayi. Wani ɗaurin aure na biyo titi ina ɗan kaɗa haka.
Na'am.
Kurin sai ta a kira ni. Ana kira ni tana su amshin fita ba duk ga fadan masu yan gida. Ka san irin manyan sun zo abba ba nan ke Abuja ke. Sai ta ce shi kalma bai zo na kamfanin ba. Wallahi ya je sa masa kiɗa lokacin koyes, lokacin da ba koyes nan ne. Sai ce kana da account? Na ce ba ni wayan ma ban da ita. Shine ya ce a kira mun manaja. Manajan iya can ofis, iya can cikin wani ofis aka kira mu. Ya ce takardun motar za ka ɗebo nan gwab ɗin na ɗaura masa lamba na ɗaura shi ka ba nan ka ba mai gurin na je nemi abinci da ita. To ranka ya to ranka. Ya tafi je kama nuku-nuku to alhajin har aka yi sallah ƙarfe 4. Ni ina zaune gurin mutum mai sayar da abinci a nan.
Eh.
Ya ce mun zauna a nan wallahi aka yi sallah ya gama ya zo har motarsa fada nan sai da ya tafi. Ya tafi ba. Ya san wani tafi da ba da zai ba.
Eh.
Da iska. Shi ne hebuni zo ai ga abin da Alhaji ya ce a baka. To kaga za ka ce.
Eh.
Shi ne mata mai abin da ta ce ya aka yi haka ta ce wallahi wani mai gidan ne ban mota. Ta ce wallahi in gidan ne baka ba ƙaramin mutum ba ne. Ta ce Abuja ke. Sai daga bani zo kwata ga sai ɗaukan masojoji. Ta ba mu lambar waya. Ita mai abincin ta da lambar Alhaji. Duk yadda izo mu ba shi ta mu za ta ce ya dawo. Wallahi muna nan samu wani soja na gaya masa. Muka zo ta ba mu lambar sojan ta muka ji kiran ta bugo na ba sojan da ban da ba ba sojan. Sai ce to an bugo hoya ba. Ya same ni muka ce mutum matan nan ta bugo waya Alhaji ya zo. Muka hirya muka je. Sai muka ce a zummar wana ne za mu wa Alhaji godiya.
Eh.
Muka hirya. Kana ji ko?
Na'am.
Kai Allah dai mutum bai da gaskiya ba wasa. Muka je muka kai sa Alhaji gani soja mai kaki ya ɗauka wani abu ne ya ce ba. Na ce Alhaji gaisuwa ni murna ba ya ce ƙanina ne ya ce abin da ka masa wallahi zo in taya ka murna in ma godiya.
Eh.
Ya ce ka ba shi mota, ai ka ba shi 50,000. Ka ba majan ka 50,000 a bai. Ya ce mai? Ya ce 50,000. Ya ce ni mota na ba shi.
To fa.
Ce kai manaja a kira ka ce ina manaja. Kira ka manaja. Aka kira manaja ta muka ga wata ga soja ne. Ya ce ina motar da ce aka bani. Ah, wallahi ranka ya daɗe wallahi tallahi ya ta ce daman bikinta ya zo ba kayan ɗaki ba menene na sai wallahi tallahi ne mata kujeru da me da kaza da kaza. Ka ji ba?
Motar taka da aka baka?
Eh. Yanzu abin da ya rage a kuɗin nan Iya da 150,000 kaɗai sai rage account ɗin. 350,000, 450,000 ce sai ita. Wallahi Allah. Shi ne shi alhajin ya ce na sai sojan ne ya ce yanzu akwai 150 ɗin da su ya ce buɗe account, ya ce jehota a cikin nan.
Mm.
Ya ce abin da ya sa Alhaji shi wannan kuna tare da ya ce kun kai kara ce sun kai kaza an taɓa samun haka, ya ce a to saboda kar a ɓata masa abin neman abincin sa kan wannan.
Gaskiya ne.
Ya ce sojan ya ce ba komai ala amfani shi ne alhajin daga wannan abin ya ƙaro shi ƙaro mana 100,000 wallahi.
A ka ce kai ranar ka tashi da balance kenan sosai.
Eh, to ai shi ne to an ni mota bata ba da ina murna fa ina son samu abin da ake zan ba wannan ɗan na ƙaramin in ce ya riƙa zuwa ko ni jadda ita ma da ana mallo da ta tuka wallahi.
Mm. Gaskiya ne.
Wallahi.
To bayan wannan sai kuma wace kyauta ce aka yi ma?
Yawwa, bayan wannan sai kyautar da aka mun ni a matsayina da nake kaɗa wannan abun.
Na'am. Na'am.
An bani lokacin Lawan Mojo ɗan Musa ya bani T5
Mm.
a nan sabuwar bata.
Mm.
An ban T5 lokacin ba T5 iya cikin zamaninsa.
Na'am.
Lokacin ana zuwa wancan sinima ɗin. Wata ke suna? Ta nan ɗin nan.
Farm Center?
A wata sinima nan da aka yi yayi ɗin nan wanda ƴan besuwa za ka ana ta tafiya lokacin. Ga ta suna Marhaba.
Mm.
Marhaba lokacin Marhaba ya Marhaba da aka yi to wannan time ya bani besuwa.
Na'am.
Sabo kar a bata sabo bata nan.
Na'am.
Sai kifi na uku an bani jancan. Ka ji ko?
Mm.
An ban jancan. An bani kurkura. Amma ba sabuwa ba ce.
Mm. Mm.
An bani kurkura lokacin ma ba tsada take ba.
Mm.
Lokacin da zaka samu ta bata 120,000 ba ma 60,000 ana samun ta saƙon ɗinta lokacin aka bani ita.
Mm.
To abin da ce shi da ɓangaren su yaji, shadda, riguna, dai da kuɗi wannan duk ban san adadi ba. Su ne dai wanda zan ce babbar kyauta dai wadda dai na samu wadda ta sun zo hannuna ko ba gaskiya ba ne.
Mm.
Sai mota da na karɓa aka ba mu ita tun lokacin da Haruna Oji muka karɓi mota guda uku.
Na'am.
Gurin Arwa, Ahmed Arwa, mutumin duniya.
Mm.
Lokacin da ba Oji wanda akwai aka ba shi musabbihi ne kuma Ahmed Arwa ne mutumin duniya.
Wane ne Ahmad Aruwa?
Ba za a mai Arwa ba?
Mutumin
Wanda wani wa wakiya waƙa mai Arwa ɗan Hadija.
wanda ina mu je gurin Ahmad Aruwa.
Ahmed Arwa, eh shi.
Wannan waƙar?
Eh.
Eh, wannan kamar ɗan ƙwairo ne ko?
A'a. Sani Hadiza ɗan ne.
Ok. Kai, waƙar nan fa ta yi daɗi.
To mota uku ni sai aka bani Mercedes, ya ban Mercedes a wannan time ɗin lokacin ana yin Mercedes.
Mm.
To zan ce da na samu a wannan harka.
Na'am.
An karɓi abin duniya alhamdulillah.
To ka yi magana ɗazu ka ɗan ban labari ka ce Rarara ya maka alƙawarin mota ne ko babur?
Eh, Rarara babur ne. Ya mun alƙawarin in zo in karɓe shi a nan. Wannan ofis na nan.
Na'am.
To da zan taho karɓa sai ran nan ina zuwa da ita sai an hintar da ana wannan abun hayanin nan.
Na'am.
Wai an ƙona masa guri an ce to kaga ba labari.
Ba magana babur.
Da ce kyauta ta sai da kita da ce ni ma da ni kuka karya. Kirari.
Wato kai aka karya kenan.
Wallahi Allah ne.
To amma baka zagaya bayan abubuwa sun wuce ba ka je jaje tunda ya ci gaba da rabawa ta.
To ai ni ban gaishe ba dai samu zuba dama wata malam ba ma ni. Ni na ta iya Abuja ma Kano ma bai zuwa to kaga bai tsaya ba da.
A ai ka san shi mutum ne mai ƙoƙari kuma mai taimakawa mutane mai kuma rabawa.
An ce eh. A yana yi fa wallahi yana yi yana yi.
Kuma tunda alƙawari ya ma ka san ba zai canja ba.
A yana yi.
Saboda haka ni yanzu zan taya ka tura wannan bidiyon ka ƙara faɗa da bakinka cewa ya maka alƙawari.
Ta.
Ka je ran da za ka karɓa sai ka tadda tsautsayi kuma ka koma ma za ka yi jaje.
Eh. Eh.
Allah bai sa ka gan shi ba. Na tabbata wannan bidiyon zai riske shi. Kuma ka yi wa kuma ka in dai kana ma son babur ɗin nan ya zo da gaggawa.
Amma kamata ma ɗan baiti. Ma ɗan baiti gaskiya.
Kana so babur ɗin nan ya zo?
Eh, eh.
To yi wa Aisha Humaira kirari maza maza yanzu.
To.
Maza maza ka yi wa Aisha Humaira kirari.
Uban Humaira.
Ta.
Rara uban Humaira. Ko ba a
A ai ka shirya babur ya zo ai.
Rara kai ne uban Humaira aga. Daga kai uban Humaira. Rara kai ne uban Humaira. Allah ya bar Humaira. Mujahidi da waƙa. Daga Rara kullum ka tsaya ga Allah ta nan wajen ka gagare su. Zauna uban Humaira.
Babur na ce ka bani, ka bani dan sabida Allah. Duba uban Humaira. Haka, haka a rara, rara ban ubansu. Zauna uban ubansu, uban Humaira. Allah ya taimake ka. Haka, haka. Rara ka tsaya ga Allah, munafukai ku kauce, daure uban Humaira, ko babur ka bai na oji, musan tuwo da nama. Haka, kuɗin masara, ji uku yayi nisa, duba rara a taimake mu, a yi mana do saboda Allah. Haka, haka. Lafiya baban Humaira mai ban. Haka. A rara mai dubin salati na farko ga ka malami ne, ga tsaya ga Allah, to arna ka gagare su, maƙiyanka sai su kauce uban Humaira.
To masha Allah, masha Allah. Tabbas alfarmar Sayyidina Rasulullahi za ka samu babur.
To Ubangiji Allah
Sanadiyar tuni da kai wa Rara tun da shi ya maka alƙawari.
To madalla.
Ka san ta yiwu ya ma manta.
A to ta
Tunda akwai hidima, akwai mutane da yawa da sauransu.
An mance ma mance.
To amma in Allah ya yarda, saboda Allah, saboda darajar Aisha Humaira, saboda darajar ɗaukaka da Allah ya mai, za ka samu babur. Muna nan da kai.
To Ubangiji Allah To madalla.
Zai ji wannan abun. Kuma saƙonka zai zo hannunka.
To na gode insha Allah.
Masha Allah, masha Allah.
Madalla.
To masu kallon mu, kamar yadda kuke gani, muna dab da kawo ƙarshen wannan shiri namu mai albarka, kuma kun ji yadda muka tattauna da shi da irin yadda ya bamu tarihi da gwagwarmaya. Na san ka yi yawon duniya sosai da wannan gurmi da yake hannunka. Aƙalla ka je ƙasashe sun kai nawa da wannan gurmin?
Na farko na je Kamaru, na je Nijar, na je Chadi, na je Ghana, nan kudu iyakaci na Fatakwal da Lagos.
Masha Allah.
Abuja sau ɗaya na je. Da wannan guri na je Maiduguri.
Kuma an maka karɓa ta
Wallahi duk inda na je ba gun da na ga wulaƙanci. Tsakani ga Allah. Ba gunda zan ci gaci na ga wani wulaƙanci da zan zo in ce an wulaƙanci.
To yanzu amma a cikin yaranka akwai wanda kake koyawa ko kuma duka ba wanda ya ɗauki layin?
Gaskiya tsakanin Allah ni ma ba gada ne ba. Kamar yadda shi mai gidana bai gada ba, ni ma haka ba gada ne ba. ‘Ya'yana karatu suke na Arabic. Daga ciki akwai mai irin waƙoƙi ma irin na yabon ma'aiki ya fara. Irin waƙoƙin nan na kayan zamanin nan.
Na'am.
Yana yi. Yanzu haka ka kama rediyo Jigawa za ka ji shi ne yana yi. Ɓangaren rediyo Caja Jigawa duk babu za ka ji ana sa kasida shi waƙoƙinsa.
Na'am.
Yawwa yara.
Na'am.
Shi kuma yake yi daga ciki.
To wa kake tunawa a cikin abokananka da kuka yi shuhura tare a ɓangaren harkar gurmi da kuma ɓangaren mu'amala ta rayuwa? Wasu abokananka guda uku kake tunowa, maybe ko sun rasu ko suna raye, me za ka faɗa a kansu?
Na farko ina tuna san ƙira na da ya mutu kwanan nan. Kwanan nan bayan sallah babba ya mutu. San ƙira na ne.
Na'am.
Wanda za mu je duk wanda za mu je da shi ne za mu je, in dai lafiya lau muke za mu je. Don ɗaurin aure ne, ina ne za mu je. Sai na biyu, sai nake tunanin wani shi ma wanda mun shaƙu da shi shaƙuwa irin ta shaƙuwa da in wani bai ga wani ba ba jin daɗi. Shi ma duk a cikin bayan sallah Allah ya karɓe shi. Amma a ɓangaren mawaƙa, Musa Gumel da shi muka fara. Musa Gumel haka muke zama kamar iyanan iyanan haka muke kayan mu, kowa yana yi, ba mai speaker ba mai haka, haka tsoron gurin Fulani shaɗi mene muke Musa Gumel. Lokacin da aka yi wa Ƙaƙudu ba, lokacin Audu Baƙo, gwamnan Kano, lokacin da aka raba garin taimako anguriya ta mene ta dabbobi, Musa Gumel aka zo aka yi bare mai ce mu fito yawo. Na ce ni an sa mun beko aure ba zan fito ba. Wannan yunwa da aka yi sai dai a ci ganye a lokacin.
Ganye?
Wallahi. Sai dai a je a zago ganye, wallahi har ganyen kargo an dafa an ci a lokacin a kuɗin. To an ji za ake caka kuduwa. Wadda aka yi ta lokacin Audu Baƙo aka yi. Gwamna. To shine ya ce mu fito mu taho. Na ce ni gaskiya an sa mun aure, ba zan fita ba. Shine Musa Gumel to bai dawo ba wajen Tafa ɗin wajen Kaduna. Bai dawo ba sai da makirfan da kayan kiɗa da masu kalanguna da 'yan rawa da janareto ya dawo.
Kaya sun haɗu.
Kaya sun haɗu.
Shine farkon waƙar da muka fara yi da shi, muka fitar da wannan ta kiɗan kwaɗo da ni muka fitar da ita.
Wani kiɗa kenan?
Ka. Jani jani gurmi. Gurmi jani hankali. Kwaɗo sha ruwa idanun kawar. Auren da na babura. Daga Muhammadu Gato mai maganin yan maza na mani uban kasa. Yaro ga burija ga kalma ta waƙa. Ya nemi gafara ga yaye ya samu. Suka yi duniya ka je kai waƙa na wuru. Na uban hali. Kuram sai mai ilimi. Aka, aka. Saba jihar, sabuwar jihar Jiga. Aka. Federal Abuja. Aka. Abuja tana da kuɗi federal. Awa. A. Kai ta duniya mamman. Mai ɗauka tana ajewa, ɗaukan mu duniya. Dan wata ran a kan tudu, wata ran a gangare, ko wani ya yi gadama ne. Haka, haka. Ya tsawa mu taɓa mu gani, kafin mutuwa ta zo, kuma kamun tsufa ya kama, komai da lokacinsa, yawa, haka. Ƙayatin nasara wa ƙayatin yahudu.